واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا.
Siyasa ne irin na wato ban mamaki wanda isan yadda yake murɗa abu ya ja hankalin 'yan ƙasa su sauka da kan gaskiya su bi ɓannar da yake. Subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani cewa Fir'auna aliya minal musrifina. In kana maɓannaci number one first class maɓannaci, to Fir'auna ne. Don haka Allah ce aliya minal musrifin. Ya addabi Annabi Musa alaihi salam, ya toshe kowace hanya, kuma ɗan siyasa ne irin na wato ban mamaki wanda isan yadda yake murɗa abu ya ja hankalin 'yan ƙasa su sauka da kan gaskiya su bi ɓannar da yake kai. To haka ya dinga yi wa Annabi Musa alaihi salam. Da abu ya ƙure, to sai Fir'auna ya gamu da tsautsayi. Me tsautsayi? Shine addu'ar manya. Amma bai tashi addu'ar ba sai da yawa Allah kirari, ya ce rabbana innaka atita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala. Yi mai kirari, Allah, duk abin da Fir'auna yake takama a cikin falalaka yake bindin bindin a ita kenan kaya, kai ka bashi. Rabbana liyadillu an sabilik, amma baka bashi don ya bi ka ya sami yardarka ba, ka bashi ne kai masa talala ya ɓadda mutane daga tafarkinka. To sai ce rabbana dimis ala amwalihim, Allah na roƙe ka ka shafe kuɗinsu, wa shidud ala qulubihim, na roƙe ka ka rufe zukatansu ka ɗaure su, fala yuminu, kada su ba da gaskiya hatta ya rawal azabal alima, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Lokacin da in sun ba da gaskiyar, wato ba da gaskiya ba za ta yi amfani ba. A nan ne na ce sun gamu da addu'ar manya wanda suka san yadda ake addu'a, ya rufe shi. Suna gamawa, shi kaɗai shi ne yake yin addu'ar, ɗan uwansa Annabi Haruna alaihi salam yana amin. An ce amin al'umma Annabi alaihi salam sun mu kaɗai aka ba ita, wancan ara musu aka yi abin da mu aka ba mu. Ba al'umma take amin, ba al'umma da take da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai mu kaɗai. To da haka Annabi Haruna yana amin, ana gamawa Allah ce karji badda kuma, an karɓi addu'ar, amma fastaqima, sai ku sami istiqama, ku tsaya dodar, kar ku yi rawa. Wala tattabi'ani sabilal ladzina la ya'lamuna, kar ku bi tafarki wanda bai san Allah ba. Ai addu'a ce yanzu yanzu ake so ta tabbata, in ba ta tabbata ba a ce addu'a ba ta karɓu ba. Saboda haka wannan abun zargi ne a musulunci, ba a son gaggawa in an yi addu'a ce sai ta karɓi nan take. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana cewa ita addu'a in an yi, Allah ya lamunce zai amsa, amma malam yasta ajilil abdu, muddar bawa bai gaggawa bai garaje ba. A ruwayar Muslim kuma Annabi alaihi salam yana cewa la yazalu yustajabu lil abdi ma lam yad'u bi ismin aw qati'ati rahimin ma lam yasta'jil. Ba a gushe ba ana karɓar addu'ar bawa mutuƙar bai roƙi saɓon Allah ba, mutuƙar bai roƙi yanke zumunci ba, amma idan bai ci da zuci ba. Sai sabai suka ce ya Rasulullahi mal isti'jalu, me ya ci da zucin? Sai Annabi ya ce ya kulu da autu wa qad da autu, na yi addu'a na yi addu'a, falam yustajab li, amma ba an samu ba. Fa yastahsiru, sai kuma ya yanke inda zalika, yayin wannan sai daina addu'ar, waya da du'a, sai daina yin addu'ar kuma. Annabi alaihi salamu a nan ya nusar da mu cewa in dai kai addu'a to Allah zai karɓa, sai ya kankare ma zunubi, sai in ya so subhanahu wata'ala zai daga darajarka. Wani abin kuma da zaka roƙa a mazauninka na bawa wanda yake jahili, wato makadidin bai san komai ba, wanda aka gine shi akan son zuciya, wanda aka gine shi akan kuskure, mutum zai afa yana son abu amma kuma huwa sharrul lahu, sai zama yana ƙin abu huwa khairul lahu, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Saboda haka Ubangiji tunda shine mai abun, to sai ya canja wa mutum saboda jahilcinsa, sai ya bashi abin da ya fi dacewa, kuma sai ya bashi a lokacin da ya dace. Shi yasa Ibn Ata'illah Sakandari yake cewa damina lakal ijaba, Allah ya lamunce zai amsa maka, amma ka sani fi ma yaktaruhu laka, cikin abin da ya zaba maka, lafi ma taktaruhu li nafsika, ba abin da ka zaba wa kanka ba. Fil waqtil ladzi yaktaruhu laka, a lokacin da ya zaba maka, la fil waqtil ladzi taktaruhu li nafsika, ba lokacin da ka zaba wa kanka ba, dan shine ya san komai, sai ka bi shi a haka. Abul Qasim ibn Masalama wani waziri ne na Banil Abbas.
Shi ma matsayin da ya ɗauka shine irin yadda ya kamata mu dinga kulawa sannu sannu. Yana zaune, Yahudawan Haibara suka zo masa da takarda rubutacciya, suka ce wannan alkawari ne Annabi alaihi salam ya rubuta musu cewa a soke musu jizya, kar su ci gaba da ba da jizya, Annabi sai ya yafe musu ba da jizya a lokacin da ya je yaƙi Haibara. Suka ka takarda a rubuce da komai da komai da ake so. Maimakon waziri ya amfani da takarda, sai ce je a kirawo masa Alkhatibul Bagdadi, malami ne, ya ce ga takarda nan, ka je ka bita ka gaya mana abin da ya kamata a yi. Da ya ɗauki takarda ya karanta, sai ce waziri, wannan takardar shaidun da suka ba da shaida a cikinta na sabon Annabi alaihi akwai Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu, akwai Sayyidina Sa'ad bin Mu'azin radiyallahu anhu. An ce su ne suka zama shaida na wannan abu da Annabi alaihi salam ya rubuta, an yafe wa Yahudan Khaybara jizya. Sai ce to abin da zan gaya maka waziri, shekarar da aka yi Khaybara shekara ta 7 ce. Shi kuma sai na Muawiya radiyallahu anhu bai musulunta ba sai a shekara ta 8. A ina ya zo wannan gurin ya ba da shaida, ya ka zama shaida? Ya ce sannan Sa'ad bin Mu'azin radiyallahu bayan sai da ya rasu da shekara 1 sannan aka yi Khaybara. To shi kuma ya aka yi aka jefa mata takarda ta ba mutane guri ƙarya suke. To saboda haka irin abin da ake a yanzu, ana zaune sai wani da ce wane ya mallaka yana da wani gida a ƙasa kaza, ya ƙirƙiri wani layi, ya ƙirƙiri wata lamba, ya faɗa isaki, sai jama'a su dinga yawo suna cewa ai wane ya yi sata, an gani a social media yana da gida a guri kaza, yana da gida, an mai da mutane wawaye. To masu hankali ba sa karɓar irin wannan, haƙuri ake yi a kula. To waɗannan su ne durusin da nake cewa za a samu dangane da rayuwar Annabi alaihi salamu da kuma sahabbai ruwan da alaihi. Amma a ƙarshe abin da nake jan hankalinmu kan yin gaggawa, mu dinga dubawa da aƙiba ta duk wanda suka yi gaggawa a cikin al'amura, musamman al'umman da suka dinga neman Allah ya musu azaba kuma ya saukar da ita ya musu. Sannan mu lura da matsayin Annabi alaihi salam a dukkan inda ya tsaya ya ba abu sannu sannu da haƙuri, to za ga irin yadda abin ya haifar da nasara ko musulunci ibn ƙasa. Sannan mai koyi da shi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma mu dinga nisantar mu'amala da masu gaggawa, masu zuci da zuci. In dai mutum zai dinga zama da masu ci da zuci, to shi ma zai zama wannan, domin zama da madaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Sannan duk abin da za mu yi mu zama a tsare muke yin sa, kuma muna lura da aƙibarsa ya za ta kasance. Sannan mu zama muna da yaƙini akan Ubangiji subhanahu wata'ala, musamman wajen neman arziki, ba wanda zai wuce arzikinsa, ba wanda zai gaza. Duk abin da Allah ya rubuta za a samu sai a samu. In mutum ya bi ta barauniyar hanya zai samu iya abin da aka rubuta masa ma ta hanyar haram. In yi haƙuri kuma zai samu da aka rubuta masa ta hanyar halak. Saboda haka sai mai hattara daga wannan rayuwa ta Annabi alaihi salatu wassalamu da mutanen kirki da suka bi abubuwa sannu sannu, da kuma mahaliccinmu da ya koya mana duk abin da zai sannu sannu ya dinga yi saboda mu, to da shi za mu samu nasara akan duk abin da muka sa a gaba. Allah ya ba mu ikon koyi da Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya sa mu zama cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Allah karɓa.